Ina fata an fahimta. To waɗannan ababe guda uku haka suke, wanda duk zai sadaka, sadaka ba za ta toye dukiyarsa ba. Hasali ma wato ba abin da yake da daɗi irin sadaka idan Allah ya arzuta mutum zuciyar yi, don idan ka ciyar, abin da ka ciyar sai a mayar maka, sannan kuma sai a baka lada gobe kiyama. Ka bayar da ₦1000, sai Allah ya mayar maka da ₦1000 ɗinka, sannan kuma sai ya baka lada. Ka bayar da ₦100,000, sai a baka 100,000 ɗinka, kuma sai kuma a baka lada. Ka'ida ce haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, cikin suratul Saba. Abinda duk kuka ciyar, kowane irin abu ne, Allah zai maye gurbin sa da wani, sannan shine fiyayyen mai arzutawa. Ta kila a nan gurin ka ce na ba da ₦1000 yau Juma'a da safe, ina jira kafin gobe Asabar, kafin jibi Lahadi in ga dubu ta dawo. Ba haka Allah yake mu'amalantar mutane ba. Ganin damar Allah ne ta dawo yanzu, ganin damar Allah ne ya bari sai nan da shekara mai zuwa. Manzon Allah ya yi mafarki: la tadkhulunna al-masjid al-harama in.